Mu dawo jihar Kano, tunda wannan kalamai na nasiha kai kuma da jan hankali ga su waɗannan manyan giwaye, malamai da kuma mahukunta. Jihar ka ta Kano, hususan gwaninka Sanata Barau I Jibrin, wasu abubuwa a baya-bayan nan sun taso waɗanda ake ganin ƙura ce ko gobara ce daga kogi, da wasu ke ganin cewar fa dole fa sai an yi kamar ana yi wajen ganin an taka birki ga waɗannan abubuwa. Batu muke akan wasu matasan 'yan mata da aka ga faifan bidiyon su yana karaɗe kafafen sada zumunta, suna suka ga Sanata Barau, suna ma ɗora alhakin cewar waɗannan matsaloli na rashin tsaro da ake fuskanta na da hannu Sanata Barau ɗin a cikin su, har ma suke ganin kamar shi ma na daga cikin waɗanda suke ta'azzara wannan yanayi. A daidai gabar da wasu kuma suke ganin cewar ba haka abin yake ba, wanda har sai da ta kai jallin waɗanda ake jin waɗancan matasan 'yan mata sun alakanta da su, wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, an ce ya yi tattaki har ofishin Sanata Barau ko gidansa da ke Abuja, ya danni kirjinsa ya bashi haƙuri, wanda suke ganin hakan bai isa ba. Wasu na ganin kamar hakan akwai wani abu a ƙasa, bilhassali ma wai akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin haka ko kuma wani abu da ya kama da haka. Ban san ya ka kalli wannan dambarwa da ta taso ba, wanda wasu ke ganin wai ku kuma gashi kun fara cin dunduniyar junanku.
Na farko dai, wannan dambarwa da ta tashi, ni kaina a tunanina akwai sa hannun wasu daga cikin jam'iyyar APC a jihar Kano, akwai kuma sa hannun wani sanata da yake wata jiha daban, wannan yake kuma ana danganta shi da Rarara, kuma a duniya baya ƙaunar iga harkar Barau ta ci gaba. To duka gaba ɗaya muna zargi da cewa abu biyun nan sai ka same su A cikin wannan abun.
a cikin wannan abu.
Da wasu daga cikin APC a jihar Kano waɗanda ba sa ƙaunar Barau ba tun yanzu ba, da kuma wani sanata da ina ganin Barau mutukar idan ya koma, to shi ba zai cimma burinsa ba ya zama sanar president. Barau ne zai zama sanar president, kuma alhamdulillah, da yadda Allah Barau zai zama sanar president. Mu ko Barau idan ya zama sanar president, shi cika da ya ishe mu ni'ima, tun daga ganin ni'imar da take ƙarƙashin office ɗin Barau ta mataimakin sanar president, ka duba irin wadatan mu da yake yi da 'ya'yanmu. Kaga yau in ya zama sanar president, alhamdulillah. Su kuma waɗannan yara da kake gani, ai yara ne wanda suke da iyayen gida 'yan iska, wanda ba su da tarbiyya, ba su da mutunci. Kuma duk waɗannan yaran za ga cewa daga 'yan sunoka a cikinsu, sai kuma 'yan taimake ni in taimake ka. Ka fahimta? To duk galibi zaka ga cewa irin waɗannan yaran 'yan iska ne, kuma iyayen gidan nasu masu Rarara duk 'yan iska ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma shi wannan ɗan yoban, watan ɗan mai ganye ɗin nan mai sai da maganin gargajiya, shine ɗan mai ganye da Hausa. Ni na san maye ya bar isa kakansa ibaro ƙauyensu da asuba saboda abun kunya da kakansa yi. Amma yanzu zan ci gaba da karatun kakan nasa kafin na zo kan babansa, sannan kuma in zo kansa shi kansa. Kuma zaka gansu, Rarara ɗan Katsina ne, sannan shi kuma wannan mai sai da maganin gargajiyar ɗan Yoba ne. Duk ba 'yan jihar nan ba ne. To ban ga dalilin da mu muka bango itsage kadangare ya zo ya samu mafaka a cikin mu. In banda mu da muka lalace, muna da 'yan wasan Hausa a Kano, 'yan asalin Kano, muna da mawaka masu basira 'yan asalin Kano masu ilimi. Amma idan ka ɗauki Rarara, ai jahili ne, ba abin da isa ne banda iwaka a bashi kuɗi, ba mutunci gare shi ba. Kuma mu mutanen Kano yanzu, zaman Rarara da shi da Alhikima zai zama mana matsala a jihar Kano, saboda yanzu yanda suka taso da wannan, mutane ran su ɓaci. Banda mu magoya bayan Barau, mutane ne mu masu ilimi, masu tarbiyya, da kana jin me abin zai faru. Su waɗannan baki ne fa, yancin rani ne. Dauda Rarara da shi wannan mai sai da maganin gargajiyar nan ba 'yan jihar Kano ba ne. To wajibi yanzu, saboda Rarara zai kawo mana rigima da shi da wannan mai sai da maganin gargajiya, mu Kanawa da mawaƙanmu da talakawanmu da 'yan siyasarmu da kuma maroƙanmu, wajibi mu tashi mu kori Rarara daga jihar Kano da shi da wannan ikoma can jihar sa ta Katsina, yanda suka saba iskanci, suke kama 'yan uwansu, suke yanka, suke kashewa. Mu nan ba a mana haka.
Amma kora kake magana, alhalin dokar ƙasa ta ba wa kowa 'yancin ya shiga duk inda yake so ya zauna ya wataya ba tare da tsangwama ba.
Dokar ƙasa kuma ta ba da izinin idan mutum fitinanne ne a unguwa, 'yan unguwa za su iya kai ƙararsa, a kai ƙararsa, a sayan masa da gidansa, a sa masa aljihu, ya bar unguwar ko ya bar jihar. Ka san akwai wannan dokar. To saboda abin da yasa su Rarara sun riga sun zama annoba, za su haɗa rigimar da wata rana za a yi rigima mai ƙarfin gaske a jihar Kano, domin abin da yasa kalubalen takabbarau, mutumin da yake mai daraja ta biyar, mutumin da yake kusan sakatare ne ma ƙungiyar ECOWAS mai ƙasa 20 da wani abu, sakataranta ne. Ɗaukaka ta wuce jihar Kano, ɗaukaka ta wuce Kano, ɗaukaka ta wuce Najeriya, ɗaukaka ta tafi Afirka, kuma har yau a duniya an san shi, shine sakataren ECOWAS. Ku zo ku ringa ci masa wannan mutunci saboda su ƴaƴan iska ne waɗannan yaran, saboda ƴan kulab ne, kuma bayan ƴan kulab ne, ƴan buga sunoka ne, duk cikin su ƴan kulab ne da ƴan sunoka. Haka waɗannan Rarara ɗin suka koya musu. Dan haka kaga dole ne mu zo mu kare mutuncin duk wani ɗan siyasa da yake jihar Kano, kai ba ma Barau ba, Duk ɗan siyasar da yake jihar Kano, kowaye su Rarara suka tura waɗannan 'yan iskan yara suka kalubalance su, to mu kuma za mu kalubalanci su Rarara saboda ba 'yan Kano bane. Ban taɓa ganin butulun mara mutunci ba irin Rarara. Tsirara sa izo garin nan. Abdullahi Kademi shine ya kawo shi, ya kawo shi, ya zo ya haɗa shi da Ruwa Baba. Ruwa Baba ya haɗa shi da Shekarau. Goma ta arziki kai muka yi masa, da rigar kirki ba shi da ita. A nan ya ɗaukaka. Yau gashi yana mutanen Kano iskanci. Yau gashi da shi za a haɗa kai wa a ce za a ci mutuncin Barau. Billahi lazi, duk mutumin da zai ci mutuncin kowanne mutum, in dai bako ne kai, sai mun ci uwatar a Kano, kowaye shi.
Amma
Domin ba dan Kano bane, bako ne, ije can Katsina iskancin da zai yi. Katsina garin su ne, kuma bai isa yi wannan a Katsina ba. Shi kuma wannan dama Yobe ba gari ne na kasuwanci ba, gari ne gashi nan tantalbate mutanen cikin sa. Shi yasa i gudun hijira izo nan. Kakansa kuma abin kunya yayi, ya baro ƙauyen su da asuba ya tashi, to shi ma ya koma Yobe. Sannan waɗannan 'yan iskan yaran, 'yan kulab da 'yan buga sunoka, duk wanda muka sake jin yayi kalubalanci Barau, sai mun ci uwarsu, da su da iyayen gidan nasu duka sai mun ci uwarsu. Ba da rashin mutunci ba. Ka san ita rigar nan fa da kake ganin ta, riga ce wacce dan adam yake sa ta, sa wadda zaka iya kwabta mutunci, ka sa ta rashin mutunci. Shi Rarara ina ganin kamar shi wani rikake ne. Kuɗin da kake da shi banza ne, baka da mutunci a idan mutane, baka da mutunci a idan mutanen kirki. Sannan ka zo kuma bayan an yi wannan a ce wai ya tafi iba Barau haƙuri. To mu ba mu hakura ba, kuma wallahi sai an ɗauki hukunci akan Wallahi mun fi mai kora shafa, domin mun fi kowa sanin wane ne Barau, mai ni'imar da Barau ya kawo.
Kun kuma kora shafawa ke.
Shi Rarara da dan halal ne, shi ba shi yage bane. Shi irin gudunmuwar da Barau yi masa a daurin aurensa, shi ya je ya karɓa masa daurin aure a Maiduguri, private jet Barau ya je ya ɗauka, ya je ya ɗauka, banda kuma kuɗi, Allah ne isan kuɗin da Barau ya bashi.
To ba biyan sa ba shi ma?
Ba biyan sa yi ba.
Duk irin hidimar da yake A lokacin da yake neman kujera ba shi suka ta waƙa shi, wake shi?
Wacce uwar yayi masa? Zancen banza, zancen wofi. Waƙa ba ta sa a zaɓi dan adam. Duk mutumin kirki ba zai waƙa ba za ta buɗe shi zaɓi mutum ba. Halin Barau ne isa aka zaɓe shi. Tarihin da yake da shi na dan majalisar tarayya a Taramni, wannan shi ya kirkiro constituency project, wannan yake aiki na raya watan mazaɓu. Dan haka ba za mu yarda da wannan iskancin ba. Baƙi su zo, 'yan cirani, 'yan iska su zo from nowhere, su zo su ce wai za su ci mutuncin Barau, mu ƙyale su? Sai mun ci uwar uban mutum, kowaye shi.
Amma kar a ce Kar a ce ku wanzamai ne kuma ba kwa san jarfa.
Kowaye shi. Me dalilin
Lokacin da take daɗi ake ganin ku da farin ganye tsakanin ku da su waɗannan Rarara ɗin, suna taimako waƙa. Ai ba a taɓa ji irin sukar da wasu suke ganin cewar anewa wasu a cikin irin waɗannan waƙoƙin kun fito kun ce dan me ba. Yanzu dan abin ya jiyo kanku kuma shi
Wannan ya fa zama ba waƙa bace, wannan ba ra'ayi bane. Wannan fa layi suka ringa yi suna cewa Barau kaza, Barau kaza, Barau kaza, har ta suka ce masa ɗan ta'adda saboda iskanci irin na wannan surarara ɗin daƙiƙai, jahilan banza, jahilan wofi. Mai daraja ta biyar, ka turo 'yan iskan yara, 'yan sunoka da 'yan kulab. Aikin ku kenan ku koya musu sunuka da kulab, saboda kuma 'yan iska ne ku su Rarara, tare da kai da wannan Alhikima duka daƙiƙai, jahilan banza, jahilan wofi. Ku zo Kano, ku zo ku ce za ku raina mana shugaba. Wallahi duk mutumin da isa ke yin magana akan Barau ko akan duk wani ɗan siyasa, waɗannan bakin su zo su ce wai za su raina mana hankali, sai mun ci uwar uban mutum a Kano, kowaye shi. Ba za ku raina mana shugabanni ba.
Amma me yasa
Idan muna siyasa, siyasa muke. In muna adawar siyasa a junanmu, kar ka sa mana baki. Kai bako ne, Rarara, kai bako ne a gare mu, ba gidaje, mutumin ƙauye, jahili da kiki jaki irin ka.
Wai me yasa kuka ɗauki wannan laifi kuka ɗora akan Rarara, alhalin su suna ganin ra'ayinsu ne wataƙila?
Saboda Dakata, ba ra'ayin su na banza. Ita tafi je ya faɗa wa ɗan majalisar sanatoci mana a Katsina.
Ai ba shi yasa su ba.
Ko kuma ya faɗa ƙarya ne shi yasa su, domin shi Alhikima da kansa yake cewa wai ɗan ƙuda ne ya taɓo su, kuma sun san yaron Barau ne, banda jakuna ne su Rarara da yake bai da basira, bai da ilimi. Idan ɗan ƙuda ya muku magana, sai ku tsaya akan ɗan ƙuda, amma bai kamata ku zargo Barau saboda kuna so ku ci mutuncin Barau. Ku ga 'yan iska, ku ce kuma za mu bar ku, uban ku yayi kaɗan, uwar ku tayi kaɗan, 'yan ƙauye ba gidadawa irin ku, makafi. Kano ta zo muka buɗe muku ido, muka koya muku sa riga da wando, muka koya muku sa hula, muka koya muku ado kala kala. Ka zo kai studio a nan Kano, kai Rarara, wannan ike baka isa ka je ka yi ta a Katsina ba.
Gori ya tashi.
Amma da yake kai ɗan iskan gari ne, da wannan sakamakon zaka mana. Duk mutumin da isa ke magana Barau ko isa ke magana wani ɗan siyasa a nan kana bako, wallahi tallahi sai mun ci mutuncin uwarka da ubanka, ba ma kai ba tukunna, kuma sai ka fita daga Kano. Rarara dole i fita daga Kano, zai jawo mana rigima a Kano. Muna faɗa jami'an tsaro, muna faɗa DSS, muna faɗa police, muna faɗa dukkan wani mai faɗa aji ya koma garin su, ije can ya ringa iskanci. Nan Kano garin addini ne, shi kuma ba addini ne idame shi ba.
Su waɗanda suka yi wannan fa abin sun je sun fito sun bawa shi sanata ɗin da ake ganin an yi ba daidai ba.
To ai kuma su da suke faɗa, uban iyayen gidan nasu su suke cewa wannan abun ma sai sun je sun samu alheri a wajen Barau fiye da mu da muke surutu. Ka san mai girma DSP, ina da wani irin hali, wani halin da yawa ina bata magoya bayan sarai.
Na me?
Saboda son maso wani cuta ne. Mutane suna kusan mutuwa akan Barau, suna kaunarsa, amma yanzu ƙarshen ta waɗannan 'yan iskan sai su je su more shi, wannan su zo su ba mu kunya, ko shi Barau ya ba mu kunya ya ɗaure musu gindi. To ba za mu yadda ba.
Ai hali ne na gari da ake ganin cewa in mutum ya ma ba daidai ba, Ka zo ya zo ya nemi yafiya ka yafe masa, kamar yi masa wani abu.
Wannan gaskiya ne, amma kuma wannan yake son ka mai aka ce kai ka duba ƙauna tsakanin ma'aiki da Abubakar Siddiq da Umar bin Khattab da Usman bin Affan da Sayyidina Ali da irin su Khalid bin Walid, irin su Sa'ad bin Abu Waqqas, irin su Abdullahi dan Umar, irin su wannan Abdullahi, kaga sahabin nan Abdullahi ibn Abbas da sauransu.
bin Abbas,
Duk zaka ga da Abdullahi ibn Mas'ud, duk zaka ga mutane ne da suke kaunarsa kuma yana kaunarsu dan Allah. Daga ƙarshe ma ce idan aka ji wani abu daga bakin su, kamar daga bakin sa aka ji kula fa'ur rashidina. To ya mu kuma da muke son Barau tsakaninmu da Allah, a ce ba za a kula da maganar mu ba, kuma ba za mu bashi ba? Kuma irin wannan abin da Barau yake ba daidai ba ne, dole mu gaya masa sai ya canza iso masoyansa. Ba mu ce wai kada isa ke samun goyon bayan magoya baya ba. Su yanzu waɗannan yan iskan su Rarara, abin da ake zargi ta suke cewa ma sai sun fi amfana Barau fiye da su. Kuma hakurin da ije iba Barau, to ba mu yarda da shi ba, domin ma'aiki ma sallallahu alaihi wasallama ina da mashawarta waɗannan kula fa'u rashidina. Domin kun kula fa'u rashidina Barau ne. Ba mu yarda ba, kuma dole sai an ɗau mataki akan waɗannan yan iska.
Kar a ce ku ne kuke ƙara iza wuta.
Mun aza wutar, akwai tsinanne mai aza wuta irin wannan Rarara ɗin da ya zama shedan a cikin mutane, ito yake haddasa mana fitina a jihar Kano, yake haddasa mana fitina, abun baƙin ciki. Yau yanzu ba da mu muna da hankali muna da tunani ba, irin abin da waɗancan tsinannin yara la'anannu yan kulab, 'yan buga sunoka, 'yan iska waɗannan ike yan sal yan ni dai na tafi, ko uwa ta yadda ko ka ta yadda na fita. Irin su ne fa yan iska Rarara duk ya haɗa su. Yazo ina cin mutunci, wato zai ci mutuncin Barau ne domin Barau iji tsoron sa ya bashi kuɗi. Wannan duk iskancin Rarara mun sani da shi da wannan alhikima din wanda kakansa ya abin kunya ya baro garin su da asuba.
Amma
muna nan kanka wallahi, muna nan kan kakanka, muna nan kan ubanka, duk sai mun faɗi tarihinka. Kai ko ya Rarara dama tarihinka bai da wahala, kamar biri ne a sama. Kaga tarihinsa bai da wahala, tsalle ya iya da hawa reshe da sauransu da ɓarnar banza, haka kake. Dan haka mu ba za mu yadda ba. Duk mutumin da yake dan jihar Kano, dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Muna da mawaƙan da sun fi Rarara basira.
A yanzu a jihar Kano?
Wallahi tallahi Nasibi kawai ya fi su.
Kamar waye wanda ya fi?
Suna nan wallahi.
Kuma a jam'iyyar ku ta APC?
Suna ko ba a jam'iyyar mu ta APC ba, duk ba Kano ba Kano ne. Kuma ina kishin ba Kano a duk yanda yake, ina kishin 'yan wasan Hausa na Kanawa, ina kishin mawaƙan Kanawa, amma ba na kishin tambadaddu irin su Rarara.
Gari fa baya tumbatsa sai da baki.
Mun yarda sai da baki, amma wasu bakin bakin banza ne, 'yan iskan baki ne irin su Rarara, ba su da amfani. Sun zo da bazan mu tsirawa, amma yanzu gani yake kamar ya fi mu ma mu kana. Saboda menene? Saboda wai ya je, saboda ya je yanzu wane ne shugaban ƙasa, ina tare da shugaban ƙasa. To siyasa mu ta Kano, ko kana tare da shugaban ƙasa, billahi lazi kai mana sai mu maka. Dan haka ba abin da zai rage, ka haɗa karan ka ka koma garin ku. Idan kai dan halal ne cikin uwarka da ubanka Rarara, ka je ka yi gida a Katsina, ka koma Katsina. In ya so su ci gaba da sace uwarka, babu abin da idame mu.
To amma komanda, misali irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ba sa alamta cewar haƙiƙa tafiyar taku ba lallai ne ku cimma burin ku ba, tun daga shi daga cikin gida ma iku iku ana jin kanku?
Waye yake ba da mulki? Tambayar ka nake.
Ya kowa ya sani.
A'a, ba wani magana, sai ka fassara al'umma. Waye yake ba da A'a, ai kai tambaya.
Kai ya kamata ai kai warware.
Waye yake? Ni kuma ne maka tambaya yanzu.
Ai bai kamata Ba kai ne dan jarida.
waye yake ba da mulki? To ai ni kai wa tambaya, ni kuma na tambaye ka nace waye yake ba da mulki, sai ka ce Allah.
Ya sani haka.
Sai ka ce Allah ne yake ba da mulki. To dan haka babu wannan isa ya hana Barau ya zama sanar president a ƙasar nan Najeriya. Babu wannan isa Barau nan gaba Allah ya ce sai ya zama mataimakin shugaban ƙasa ko sai ya zama shugaban ƙasa, ka zo ka ce a'a, ƙarya ne. Ko su tsoho mai malolo da suke adawa da shi, zaka ga cewa adawar ƙarya ce. Sun hana Allah isa Barau ya ci gaba. Shi kuma yanzu duk mukamin da yake da shi, ina yake? Ba a yi da shi a gwamnatin tarayya, ba a yi da shi a gwamnatin jiha. Ya kamata wannan ya zama aya a gare shi. Yau gashi Barau ana yi da shi a Afirka, ana yi da shi a duniya, ballanta na cikin Najeriya shine na biyar. Ba inda suka iya. Tsari ne na Allah. Amma muna faɗawa mai girma DSP, mu kula fa'ur rashidina, billahi azim, dole dole, ko kana so ko baka so, wallahi inda aka kasa da mu sai an ɗebe da mu.
Kamar
ba za mu yadda ƴaƴan iska baki su zo su ce za su ringa ci maka mutunci, mu muna zaune mu yi amfanin mu. Ba za mu yaudare ka ba. Wallahi azimu, rayuwar mu da duk abin da ka sani mun sadaukar da ita akan ka.
Idan an kyautata musu zai zama laifi kenan?
Ai kyautata musu, ai gida bata koshi ba, ba a ba jeji. Ai akwai mabukata a masu ƙaunar Barau na gaskiya, amma za ga wani zubu ba sa iya zuwa kusa da shi. Amma wannan dan iska Rarara yanzu idan ya ce zai ga Barau, a nan take Barau zai ce izo. Saboda menene? Ban san abin dalilin da isa yake jin tsoron sa ba, ko dan kai ya waƙa ya ci mutuncin sa, ya ci mutuncin ka, mu ci mutuncin ubansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Ba wani wannan isa Barau isa ke cin mutuncin ka a jihar Kano. Su komanda suna nan, sai mun ci uwar mutum kowaye shi, saboda mu Kanawa ne, kuma ba wai zuwa muka yi ba. Hula shida nake da ita a Kano, ka je Rano ka tambaya. Asalin garin mu shine Itifal. Ina nan gaba da dutsen Shike, idan ka huce Tarai nan, kakana Ali Sarkin Dawa, shi yasa kaga Allah yi ni jarumi. Kakana ne biyar kenan, Sarkin Dawa.
Wato shi ka gado kenan.
Shi na gado a jarumtaka da rashin tsoro. Dan haka ni ba mu wani dangi idan ba Rana ba. Dan haka ni ba kutumbe ne, ba dan iskan da zai zo ya gaya mun wani magana Kano, wallahi bai isa ba.
Ku ne asali.
Mu ne asali Kutumbawa. Dan haka muna gaya wa, wato abin da yasa ga nake faɗa musu wannan da yaren da suke ji su sun Rarara, shi isa nake musu.